Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa. Kamar kowane lokaci da na saba kawo mana ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci fi sabilillahi, kowa ya nema ya haɗa da kansa. To yau ma kamar kowane lokaci, duk da dai an kwana biyu ba a ji mu ba, to wasu al'amura ne dai kawai da suka sha gaban mu, amma lafiya lau, normal, alhamdulillah. Don haka yau na zo da wata tsaraba wacce insha Allahu in aka yi amfani da ita ga duk wanda yake fama da wannan larura, insha Allahu za a dace, za a samu waraka. Insha Allahu. Larurar fitar baya, in mutum ya je bayan gida, wato kafin ya gama zai wahala, sannan kuma bayan ya gama bayansa zai fito, wani sai ya tura ma da hannunsa ya kama ya mayar. To irin wannan fitar bayan akwai matsala, wani sai ya daga baya ma abin zai koma da kansa, ba zai ko ya mayar zai sake fita, kana mai da shi yana fitowa. To sai ka gama ma daga baya, bayan ka wanke ka tashi, zai riƙa komawa kaɗan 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 kaɗan, yana komawa kaɗan kaɗan. To irin wannan matsalar insha Allah ba ƙaramar damuwa bace ba. Don haka na kawo laƙaninta mujarrabun, wanda mun ba da an warke sosai, abin ya daina fita, an warke sosai, mujarrabin ne yana yi. Dan Allah ku tura ƴan uwa za su amfana da wannan taimako sosai, yana yi wallahi sosai. Mun ba da kuma an warke, an rabu da wannan matsala sosai sosai. Don haka za mu yi muku bayanin ta insha Allah, bayanin abubuwan da za a haɗa. Amma kafin nan, idan zuwan ku na farko ne wannan YouTube channel ɗin namu, wato Magani a Gonar Yaro, to ku danna mana subscribe. Idan da ba ku danna mana ba, muna barar subscribe daga gare ku. Kamar kullum ni ne ɗalibin ku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Wato abubuwan da za a haɗa domin magance matsalar fitar baya shi su ne kamar haka. Da farko za a samu man habbatus sauda ingantacce ɗan Misira. Ingantacce ɗan Misira. Sai a samo 'ya'yan gabaruwa, wasu suka ce bagaruwa, to 'ya'yanta, ba ƙwayoyin da ciki ba, duka 'ya'yan laye-laye nan da ake cirowa daga jikinta, to su ake magana, ba 'ya'yan da ciki ƙwayoyin ba. Wato idan aka samu wannan 'ya'yan bagaruwa ɗin, sai a dake su, a dake su, a yi ta tankaɗewa da rariya mai laushi, garin ake so mai laushi sosai. Idan aka samu, kar ya tsaki-tsaki, laushinsa ake so. Idan aka samu wannan garin 'ya'yan gabaruwa ɗin mai laushi da kyau yadda ya kamata, yawwa, sai a samo kuma sabulun salo, irin wanda ake kaɗawa ake sha, asalin sabulun salo. Idan aka samo sabulun salo, yawwa, wanda ake sha don wankin ciki ko maganin ciwon ciki da dai sauran, ana yi wa jarirai ma wanka da shi. Sabulun salo dai na san shi, kamar Kabawa, Sakkwatawa suna kiran shi da wato tokar sha, saboda su sabulu shi suke cewa toka. Su Kabawa kenan da Sakkwatawa, shi ta sabulu suke cewa toka, da cewa kalmar sabulu kalmar Larabci ne. To su sun sama mashi suna da Hausa suke ce mashi toka. Da Larabcin ma sabuni, sabuni ba sabulu ba. To haka abin yake. Don haka ko tokar sha in ji Sakkwatawa, ko a ce sabulun salo in ji Hausar Kanawa. Shikenan. To idan aka samo sabulun salo ɗin nan, aka samo garin 'ya'yan bagaruwa ɗin nan, shikenan sai a samo wannan man habbatu sauda, a samu ɗan Misira. Kar a amfani da wani kamfani, a samu kamfanin Himani ko a samu wannan ɗan Misira ɗin nan. In aka samo shi, wato sai a haɗa wannan magani guda uku: 'ya'yan bagaruwa garinsu, sabulun salo, man habbatu sauda. A haɗa su a kwaɓa, ba a sa ruwa, a haɗa a kwaɓa, a dama shi, a dama shi yayi kauri, kuma kar yayi tuɓus tuɓus da ƙarfi, yadda za a riƙa iya lakato shi, kamar basilin misali, yadda za a iya lakato shi kamar mai basilin, haka ake so ya kwaɓu da wannan sabulun salo ɗin, da wannan garin 'ya'yan bagaruwa ɗin, da kuma wannan abun nan ɗin, man habbatu sauda. Idan aka haɗa su aka kwaɓa su, sai a karanta la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ƙafa 1111, ai ƙasha, in ji yaran masu hisabi, ai ƙasha. Za a karanta wannan a cikin wannan kwaɓaɓɓen magani da aka haɗa, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ƙafa 1111 za a karanta a cikin wannan kwaɓaɓɓen magani. To akwai na sha, wannan na matsi ne, wannan na matsi ne. Za a riƙa lakata da yatsa ta hannun hagu ɗin nan. Bayan mutum, duk lokacin da mutum ya yi bayan gida ya yi kashi kenan, da Hausa, in mutum ya je ya yi bayan gida, lokacin da abin nan ya fito, bayan ka wanke ka yi komai, lokacin da ya fito sai ka lakaci wannan Wannan magani da ka kwaɓa, ka shiga da abinka bayi, za ka iya sa shi a wata ƙaramar kwalba ma ka riƙa yawo da abinka. Ko a ina bayan gida ya kama ka kaje ka yi, sai ka yi amfani da shi kawai a lokacin. To lokacin da abun nan ya fito, sai ka bayan ka yi tsarki, ka yi tsarki abinka, ka goge, ka wanke da kyau, sannan sai ka lakaci wannan magani, sai ka matsa a cikin duburarka. Kana mai da shi, kana matsawa da wannan yatsan naka, duk ka shafe shi gaba ɗaya, ka shafe shi, ka mai da shi da kyau, sai ka tashi ka yi gaba. To shi ba za ka ƙara yi ba sai ka ƙara jin wani bayan gidan, bayan ka je ka yi, sai ka ƙara yin haka. Haka za ka yi ta yi ba iyaka, ba adadin kwanaki. Kai kanka za ka gane cewa maganin yana yi insha Allahu. To na shan kuma shine, wato na shan shine za a samu shi wannan sabulun salon na sha ɗin, da shi ne za a haɗa wancan maganin. To sai kuma a samu garin hararraɓi, garin hararraɓi ya kai cokali kamar in za ka haɗa misali kana so ka yi wannan haɗin, sai ka samu garin hararraɓi ya kai kimanin cokali 10, sai ka samu garin gabaruwa cokali 4 ko 3, kar ya wuce da cokali 4, ko ka sa cokali 3 a cikin garin hararraɓi cikin cokali 10. In za ka sa cokali 20 na garin hararraɓi, sai ka sa garin gabaruwa kamar cokali 7 ko 6 ma ya isa. Yawwa, idan ka haɗa su, sai ka haɗa su, ka gauraya, ka gauraya, ka gauraya, ka gauraya, ka gauraya, ka gauraya, ka gauraya su sosai su haɗu. Bayan sun haɗu, sai ka samu wani kofi. Ka samu wani kofi mai ɗan girma mai marfi, sai ka zuba ruwa. In ka zuba ruwa a ciki, sai ka ɗebo wannan garin haɗin nan da ka yi, sai ka zuba a ciki. Sai ka samu lemun tsami, sai ka yanka a ciki, ko da guda ɗaya ne ko biyu, ka yanka, ka matse, ka jefa ɓawon a ciki, sai ka rufe. Duk lokacin da ka ji ƙishirwa kawai ka zo ka sha shi. Za ka iya mai da shi ruwan sha. In ka ga dama kuma ka sha kamar sau uku ma a rana ko sau biyu ma ya isa. In kuma kana tare da shi, in za ka yi tafiya ma ka ɗebe shi a cikin gora. Za ka iya sawa a ƙaramin gora a aljihunka ka tafi da shi. Ka riƙa shan dai kamar kofi biyu ko uku a rana. A rana kenan ka sha kamar sau uku. Ka mai da shi ruwan sha. Inda azumi ne sau biyu ya isa, da asuba bayan sahur a sha, bayan an sha ruwa da magariba a sha. To haka za a riƙa yin sa inda azumi ne. In ko ba azumi, za a iya sha da safe, a sha da rana, a sha da daddare, a sha sau uku kenan a kowace rana. To insha Allahu in dai basir ne mai fitar baya, in dai fita ce na baya, bayan mutum ya je ya yi bayan gida, to insha Allahu za a rabu da wannan matsala. Da izinin Allah za a rabu da wannan matsala. A jaraba kuma za a dace insha Allahu. Mun ba da an warke, mun ba da an warke, an warke da wannan matsala insha Allahu, a jaraba. Za a dace da yardar Allah. Allah ya ba mu ingantacciyar lafiya. Kada ku mance da subscribe, kuma kada ku mance da ƙararrawa. In ba ku danna ba, to ku danna. Duk wata fa'ida da za mu saki, to kamfanin YouTube za su gaggawar sanar da ku da zarar mun saki idan kun danna wannan ƙararrawa ɗin insha Allah. Kuma kada ku mance da like, haka ku yi sharing domin ƴan uwa su amfana. Kar ka mance fa ka wuce ka danna subscribe. Ka danna subscribe. Ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Za mu ci gaba da kawo muku fa'idoji insha Allah. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.